Rahim. Alhamdulillahi allazi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhin nushur. Addu'ar farkawa daga barci suka ji bakin sa yana karantawa a hankali kuma cikin sanyin murya. Ko kafin su karasa gare shi har ya buɗe idanuwansa yana kallon su. Miƙa yayi kasusuwar hannunsa sai ƙara suke yi, salati yayi ya gode wa Allah mahaliccin sammai da kasai. Ya mai da hankalin shi kansu kamar yadda suke kallon sa, sun kasa cewa komai, sun zuba masa idanu kamar waɗanda suka warke makanta. Sannunku, sunana Kamaluddin, dan Allah ina ne nan? Ni haifaffen garin Kano ne a unguwar Fage, ina hanyar komawa gida wasu 'yan sanda suka tare ni, suka ja ni daji da niyyar su kashe ni. Allah ne yasa ina da rabon sake rayuwa a gaba, shi yasa har kuka taimake ni. Dan Allah ku suwaye kuma ina ne nan? Ya sake tambayar sa bayan ya gama rattabo masa bayani kamar an kunna rediyo. Wani murmushi mai kama da na yaƙi Khadija ta yi momi da, amma duk da tsananin damuwar da take cankushe a zuciyarsa bai hana fuskar su bayyana farin ciki ba. Duk sun fahimci me yake faruwa da shi. Kamaluddin ya dawo cikin hayyacinsa. Sanadiyar dukan da aka yi masa a kansa lokacin da yake fama da matsanancin ciwon kai. Tun wancan faduwar da ya yi akan dutse, dakta ta yi tunanin ko tunaninsa zai dawo, amma cikin iko na Ubangiji sai bai dawo ba. Yawan kamfilan da yake mata na kan shi na matsananta mishi da ciwo, daman alamu ne da suke bayyana a kowane lokaci tunaninsa zai iya dawo. Wannan babban abin farin ciki ne a gare su. Nan kana cikin garin Kaduna ne a cikin gidana ni Dr. Abida. Waɗannan kuma yarana ne Amatullahi da Khadija. Gyaɗa kai yake yi alamun yana fahimtar duk bayanin da take mishi, ko da ya fahimci ta gama bayanin da take mishi yunkurawa ya miƙe zaune. Na gode ƙwarai da irin taimakon da kika yi min likita, ba da abin da zan biya ki da shi sai dai in yi miki addu'ar Allah ya biya ki da alkhairinsa. Ubangiji ya shirya miki zuri'ar ki ya sa masu albarka. Amin suka amsa gaba ɗaya, fuskar suna bayyana jin daɗin addu'arsa. Kallon mamaki suka bi shi da shi a lokacin da suka ga ya miƙe tsaye, wata riga da take ijiye a gefen gadon ya ɗauka ya saka. Kamal, ina kake ƙoƙarin zuwa? Momi ta tambaye shi bayan ta fahimci manufarsa ta tafiya. Murmushi ya yi mata, likita ina ga ya kamata in tafi gida, na san can Kano hankalinsa a tashe yake da rashin komawa ta gida. Kamar ka san tsawon lokacin da ka ɗauka rabanka da gida kuwa? Khadija ta tambaye shi da mamaki. Girgiza kai yayi alamun bai sani ba, sai kuma ya fara kallon sassan jikinsa inda su DPO suka jijji masa ciwo. Ganin babu ko alamun ciwo ya sa ya shafa fuskarsa, sai ya ji ta sumul, babu alamun ciwo ko guda ɗaya. I lallai dole ya kasance ya yi kwanaki a gurinsa tunda duk ciwukan jikinsa sun warke. Shekarunka 5 da wasu kwanaki rabanka da danginka Kamal. Amatullahi ta katse mashi tunanin shi, fuskar tana bayyana zallar tausayinsa. Bai dawo daga duniyar mamakin da tsoron da ya shiga ba, Dr. Abida ta haske mishi fuskarsa da madubin da ta shiga cikin ɗaki ta ɗauko. Tsananin tsoro da firgicin da ya shiga sai da ya ɗauke wuta na wucin gadi. Wata fuska yake gani a jikin tasa wacce ko kusa ko alama bata yi kama da ainihin tasa fuskar ba. A tsorace ya kai hannu ya shafa fuskar, ya ji tana nan fa a jikinsa, ba fuskar roba ba ce. Wannan fuskar tawac Dr. Abida ta katse masa inar da ya fara yi yana nuna fuskarsa da yatsarsa manuniya. Ya bi ta da kallon mamaki, bakinsa na rawa ya rasa ta cewa. Ni tabbas wannan fuskar ta ce a jikin taka. Ba fuskar kowa ba ce sai ta ɗana marigayi Kamaluddin. A lokacin da Khadija ta tsinto ka ta fitar da tsammanin kana da rai. Nan take ta bashi labarin duk abin da ya faru da shi tun daga wancan lokacin har zuwa yau ɗin nan da suke ciki. Don haka batun ma za ka koma Kano gurin danginka ka aje shi a gefe ɗaya. A gurin mutanen duniya a yanzu Kamaluddin ba kowa ba ne face Usha, shi kuma Usha ba kowa ba ne sai ɗan ta'adda. Dila kuma tantirin mai safarar miyagun ƙwayoyi wanda kusan duk jihohin arewacin Najeriya 'yan sanda suke neman sa. A gefe guda kuma waɗanda yake yi wa safarar ƙwayoyin suna neman sa su kashe shi. Luhu ya tafi zai fada a ƙasa saboda tsananin tashin hankalin da yake ciki. Da saurin gaske Khadija da ta lura da halin da yake ciki ta kai hannu da nufin tare shi kar ya fada ƙasa. Sai suka zube a kan gado gaba ɗaya saboda ya fi ta girma nesa ba kusa ba. Wayyo Allah momi ciki na, ta faɗa da kyar tana numfarfashi saboda ya sakar mata duk nauyinsa. Sai da suka taru sannan suka murgina shi gefe ɗaya. Momi ya suma fa, Amatullahi ta faɗa hakan hankalinta a tashe tana jijjiga shi. Kar ki damu Ama, samo mai ruwa mai ɗan sanyi a fari. Tsananin ruɗani da tashin hankalin da ya shiga ne yasa jijiyoyin aika sako cikin kwakwalwarsa tsayawa na ɗan lokaci. Zai dawo daidai. Ruwan sanyin da aka kawo mata take shafa mishi kaɗan-kaɗan a fuska tana tofa mishi addu'o'i. Cikin ƙanƙanin lokaci ya jawo ta nan nauyar ajiyar zuciya ya sauke a hankali ya buɗe idanuwansa. Ya sauke a kan dakta sai kuma ya fashe da kuka mai tsananin ƙarfi kamar ba namiji ba.
Wallahi Allah ni Kamal ba haka halayena suke ba, iyayena sun bani kyakkyawar tarbiyya irin ta addinin Musulunci. A iya tsawon rayuwarsu kafin su koma ga Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cikin fita hayyaci yake waɗannan surutan hankalinsa a tashe. Shi Kamal ne da aikata waɗannan miyagun laifukan, ina hankali da tunani da tarbiyyar da suka shiga. Calm down, calm down, Kamal. I'm very sorry, duk mun san ba halinka ba ne saboda mun karanta kyakkyawan tarihinka wanda ka rubuta ka ije a cikin jakar kayanka. Ka ɗauka wannan kaddara ce da Allah ya jarabce ka da ita, sai ka yi addu'ar Allah ya baka ikon cinye jarabawa. Tsawon lokaci suna rarrashinsa, da kyar suka samu yayi shiru. Dan su nemi hanyar da za ta zame musu mafitar da za ta wanke duk laifukan shi a idanun duniya. Tunda suka kulla kansa a cikin ɗakin, Aisha ta tattara hankalinta gaba ɗaya ta miƙa wa Khadija, alamun tana sauraron ta da dukkan natsuwarta. Inda ta buga mata sammakon zuwa gida da matsanancin tashin hankalin da ya gaza ɓoyuwa a fuskarta shine abin da ya bata tsoro. Da kyar ta iya tsayawa suka gaisa da Yasmin, abokiyar zaman Aisha. Kafin ta ja hannunta suka nufi ɗaki. Muhimmiyar magana nake tafin miki da ita, ƙawata. Dan Allah ki kulle ƙofar nan. Ba musu ta murzaki ta kulle ƙofar, ta dawo kusa da ita ta zauna. Da yake su Abi a gurin Yasmin suke kwana. Ƙawata, ki yi haƙuri, dukkan wani tsanani yana tare da sauƙi. Please ki faɗa min damuwarki in ji ko zan iya taimaka miki. Aisha ta faɗa haka cikin rarrashi bayan ta dafa kafaɗar Khadija wacce take zaune ta kasa magana. Lokaci-lokaci tana sanya hannu ta ɗauke hawayen idanuwanta. Dan Allah ƙawata, ki bani labarin hankalinki, ki saurari labarin da zan baki da kunnen basira. Nan take ta kwashe duk labarin Kamal ta faɗa mata, sannan ta nuna mata hotunansa a lokacin da ta tsince shi a cikin daji. Bata ɓoye mata komai cikin abin da ya faru ba, akwai aminci da shakuwa mai ƙarfi tsakaninsu. Tare suka yi karatu, duk da ba abu ɗaya suke karanta ba, kansa a haɗe yake. Ita Aisha ta karanci law ne, ita kuma Khadija ta karanci mass comm. Lokacin da ta faɗa mata ita matar aure ce, da farko ta zaci wasa take mata, sai daga bisani ta yarda bayan ta gayyace ta gidanta, kuma ta nuna mata kyakkyawan matashin ɗan sandan a matsayin mijinta. Yanzu ƙawata, wani irin taimako yake so in yi miki? Ta tambaye ta, zuciyar ta cike da tausayin Kamal da tausayin labarin rayuwarsa. Abban Abi, dan Allah ka tsaya ka saurare ni mana. Ta faɗa hakan tana bin shi a baya da sassarfa, ba ta ko jin nauyin cikinta da ya fara girma. Wani mungun kallo mai kama da na gargaɗi da ya juyo ya watsa mata ya sa ta yi sansari a tsaye tana kallon shi. Ganin da ta yi yana gab da ficewa daga ɗakin ya sa ta sake yunkurawa da sauri ta ce, Abban Abi. Ya ishe ki haka, Aisha, ya kira sunan gatsau kuma cikin tsawa yana ɗaga mata hannu alamar dakatar da ita daga abin da take da niyyar ce mishi. Tsam ta yi da ranta tana kallon shi da tsananin mamaki. A iya tsawon zaman ki ta manta yaushe rabon da ya kira sunanta kai tsaye, balle kuma ya yi mata mungun tsawa irin wannan. Ko rantsuwa ta yi ba za ta yi kafara ba akan bai taɓa mata haka ba, shi yasa yau al'amarin ya zo mata da bazata da ban tsoro. Ko laifi ta yi masa, cikin hikima da sanyin murya yake nasar da ita kuskurenta, ita kuma sai ta sauke duk wani girman kai ta bashi haƙuri su fahimci juna a take su wuce gurin. Ganin yadda yake nufo ta da takun sana da kakken namiji kuma jarumin ɗan sanda ya sa ta watsar da tunanin da take yi. Ta tsaya tana jiran ƙarasowarsa. Ita dai akan maganar wannan tantirin ɗan ta'addan mai safarar miyagun ƙwayoyi kike ƙoƙarin dakatar da yunƙurina na kama shi, zan yi mungun ɓata miki rai. Ki fita daga idanuwa na, Aisha, ba sai kin yi hakan ne zaki tunatar da ni ke ma tsohuwar 'yar Belin ba ce. Kirjinta ne ya buga dam cikin kankanin lokaci idanuwanta suka kada suka yi jajir. Wani mungun fushi da matsiyacin ɓacin ran da ya daɗe bai taso mata ba tun tana Aisha Az-Zahra'u ne ya dawo mata sabo dal a zuciyarta. Lallai sai yau ta yarda da karin maganar nan ta matar Bahaushe da take cewa namiji ƙudan zuma, ga zaki ga harbi. Har ita Abdul zai kalli tsabar idan ta ya kira ta tsohuwar 'yar Benin. To, bari ta nuna mishi har yau a diyar Zahra'u take, ba wai an canza ta ba ne. Tana daga idanuwanta da nufin zazzage masa ta ga wayan, ashe har ya fice daga ɗakin. Bangaren sa ta nufa da niyyar ta tadda shi, sai ta ji tashin muryarsa a ɓangaren Yasmin. Muryarsa ta ji cikin faɗa yana ba Yasmin labarin abin da Aisha ta yi mishi. Wannan ai rashin hankali ne da hauka. Jikinta har tsuma yake, tabbanka ƙofar ta faɗa cikin falon, ko sallama ba ta yi ba. Yasmin tana tsugunna a ƙasa tana zare masa takalman kafarsa. Idan ba idanuwanta ne suke mata gizo ba, har murmushi ta ga Yasmin din tana yi. Wato ita ran fes an yi faɗa da kishiyarta, ita an dawo gurinta ana ba ta labari. Da jajayen idanuwanta take kare masa kallo duk su biyan. Hannuwanta riƙe da ƙugunta, sai cikinta ya fito cas a cikin rigar da take sanye da shi. Kallon da take mishi tunani take yi a ranta, yaushe har ta yi kwantai a zuciyar Abdul da har zai rinka gwada a mata kalolin wulakanci irin haka.
Abdul Ahad, ta kira sunan shi a tsaye tana watsa mishi wani wawan kallo da ya rasa ko na mai. Babban burinka shine ka faranta wa kwamishina rai ta hanyar sake kama Kamaluddin ko? To ina taya kamar na domin ko muradin kai na dab da cika. Ka je gidan Dr. Abuda, mahaifiyar Khadija ƙawata yar jaridan nan, a yau ba sai gobe ba za ka same shi a can. Idan ka kama shi ka kulle shi kenan, burinka ya gama cika ko? Ta tambaye shi tana wata dariya mai kama da na ɓacin rai. Ta taka ta sake matsawa da shi ta zube mishi idanuwanta waɗanda bayan ja har kore kore suka yi. Ta ci gaba da cewa, amma kuma ka sani ko kun kama shi baka da ikon yanke mishi hukunci, dole sai dai ku mika shi kotu. Idan kuwa hakan ta faru, barista Aisha Az-Zahra'u za ta bi duk kotun da ka kai shi a matsayinta na lauyan da za ta yi gwagwarmaya a cikin lauyoyi ta wanke shi. Tsohuwar 'yar Benalin za ta ceci ɗan uwanta ɗan Benalin. Kaga wannan kyakkyawar alakar ta da Kamal bai kamata ta tafi a iska ba. Haba mana Aisha, dan Allah. Wani kallo da ta watsa mata gumtai da bakinta ta sauke kanta kasa. Kar ki kuskura ki saka min bakinki in ba so yake in zage ki ba. Da wanda ya aje ki nake yi. Tana gama faɗin haka da gudu gudu ta fice daga falon ta nufi hanyar da za ta kai ta ɓangaren ta. Zuciyarta banda tukuki da kuna babu abin da take yi. Tana shiga falon ta wasu zafafan hawaye suka zubo mata. Da sauri ta kai hannu ta share tana mamaki, wai yau ita ke kukan bakin ciki akan Abdul Ahad. Lalle wannan rana ta shiga kundin tarihin baƙaƙen ranakun rayuwarsa. Hawayen ne suka ci gaba da zuba tana goge, wasu sabbi na sake gangarowa. Fartai da idanuwanta alamun to ita meye ma nata a ciki. Can ta matse musu ita da uban yaranta. Dama dai ba Aisha da Abdul ba ne. Sanda za su shirya ma ba ta da labari. Don haka ta watsar da damuwar abin a ranta ta fara ƙoƙarin kwantar masa da hankali, tun da ranar girkin ta ne ba za ta bari ya tafi akan damuwar faɗan da kishiyarta ta yi da mijinta ba. Yaya Abdul, dan Allah. Hannu ya ɗaga mata kawai alamun ta saurara masa. Takalman da za ta zare a kafarsa ya maida ya miƙe ya ɗauki makullin motarsa da ke ijiye gefen shi ya fice daga ɗakin. In bai ce mata ba, ranta ɓace ta bi shi da kallo. Daman ta san wannan faɗan dole sai ya shafe ta. Tana wannan tunanin ta ji ficewar motarsa daga gidan gaba ɗaya. Dogon tsaki ta ja ta tuge ɗaurin ɗan kwalin da ta ɓata lokaci tana yi don ta burge shi. Ta yi wurgi da shi akan kujera ta shige cikin ɗaki lokacin da idanuwanta suka fara cika da hawaye. Bayan sha tale-talen da ya yi ta yi a cikin gari da motarsa ya rasa gurin zuwa, a ƙarshe dai ofis ɗinsa ya koma ya kulle kansa yana tunani. Firij ya buɗe ya ɗauki goran ruwa mai sanyi ya kwankwada ta, sannan ya yi hurgi da goran. Nutsuwa ya akan kujerarsa yana juyi yake tunanin abin da ya faru da shi da yammacin nan. Yana dab da tashi a aiki kwamishina ya aiko kiransa, haka kawai ya ji ransa ya ɓaci da kiran nan. Tsaki ya ja don ya san tatsuniyar gizo ba ta wuce ta koki, cikin kwanakin nan ya matsa mishi da zancen sake kamo Usha. Kamar dai ma a hannunsa ne aka samu nasarar tserar da shi. Yanda ya hasashen ko hakan ce ta tabbata. Abdul, wai me kake ciki ne akan alwashin da kai na sake kama Usha? Bincike na ya tabbatar min har yau yana cikin garin Kaduna. Ya kamata ka sake kamo shi don sake ɗaukaka darajar hukumar mu ta 'yan sanda. A ina binciken ka ya tsaya ne? Har yanzu ina kan bincika inda ya ɓoye ne yallaɓai. Zan kamo shi kwanan nan Allah ya yarda. Kullum haka kake cewa Abdul, ya kamata dai ka ƙara ba da himma. Zuwa jibi ka tabbatar ka zo min da bayanin duk abin da kake ciki. Ok sa, ya amsa da ladabi sannan ya kame ya sara masa. Da biran hannun sai nuna masa ƙofa alamun ya fice ya bashi guri. Bacin ran kwamishina ya sa bai tsaya ya kai lokacin da ya saba tashi bai fice ya nufi gida. Yana zuwa Aisha bata lura da bacin ran da yake ciki ba ta tare shi da zancen bai kamata ya kama Usha ba, dan shi ba mai laifi ba ne kuma cikakken sunan shi Kamaluddin. Daga haka bai bar ta ta sake mashi wani bayani bai sauke duk wani bacin rai da ya guntso a gurin kwamishinan akanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya ambata a fili hankalinsa a tashe. Lalle ya ƙara yarda daga lokacin da mutum ya fushi to kamar ya miƙa wa shedan linzamin zuciya da harshen sa ne. Sai yanzu da ya fara dawowa cikin natsuwarsa yake tunanin irin manyan maganganun kuma munana da ya jefa Aisharsa da su, mace mafi soyuwa a cikin birnin zuciyarsa, tsohuwar yar Benalin. Wannan kalma ta yi munin da ko shi baya son tunata. Kuma ya har shi ne ya je ɗakin Yasmin yana aibata Aisharsa kamar wani bugagge da kalmomi marasa kyau irin na rashin hankali da hauka. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai a yanzu yake neman tsari da shaiɗan. Abinda ya kamata ya yi tun da farko lokacin da ya hau dokin zuciya. Wani tunani da ya ɗarsu a zuciyarsa ya sa ya ɗauki makullin motarsa ya fice daga ofis ɗin da sauri. Ƙananan ma'aikata suna ƙame mishi suna mishi a sauka lafiya. Ko kallon su bai yi ba, ya shigo ma hannu kawai ya iya ɗaga musu ya shige ciki. Da yake duk Sun san ba halin shi ba ne wulaƙanta na kasa da shi, sai suka yi masa uzuri. Suna ta masa addu'ar Allah ya yi mishi damuwar shi. Gidan Dr. Abuda ya nufa da motarsa kai tsaye, a zuciyarsa yake tunanin wani kakkarfar hujja gare ta da har za ta ɓoye babban mai laifi kamar Usha. Wani labari Khadija ta ba Aisha da har ta yarda kuma ta gamsu cewar Usha ba mai laifi ba ne, har take kirarin tsayawa a kotu karo na farko a rayuwarta saboda shi. Lallai idan ba su ba shi gamsassun hujjoji akan tuhumar da zai je musu da ita ba, to tabbas sai ya tona musu asiri a idon duniya, kuma duk sai ya maka su a kotu an yanke musu hukuncin da ya daidai da laifin da suka aikata. Tun daga farko-farkon unguwar idan aka kasa kunne sosai za a iya jiyo ihu da ƙarajin azabar wanke kafarsa da ake yi. Makwabtansa sai hmm hmm da zunɗan shi da mahaifiyar shi suke yi. Ba su cika tausaya mishi ba, balle kuma har su shiga gidan su yi mishi sannu. Da yawansu cewa suke shi ya janyo wa kanshi, yanzu ina honorable ɗin da yake ganin ya tsaya mishi har yake kartawa mutane rashin mutunci son ransa. Duk unguwar baya ganin kowa da gashi, babu wanda yake ganin ya isa da shi. Ko mahaifiyarsa bata isa ta tilasta mishi yin abin da bai yi niyya ba. Yanzu sai ya zage mutum tas tun daga sama har ƙasa. A yanda yake cewa baya jin kunyar uban kowa, duk wanda ya nemi matsa masa sai dai uwarsa ta haifi wani. Shi yasa ko da mummunan kaddarar ta afka masa ɗaiɗai makwabtan da suka leka gidan da sunan jaje, su ma dan zuciyar musulunci ba dan halinsa ba. Haruna mai maganin ƙarfe gabjejen mutum ne majiyan ƙarfi, shi inda Tala take ɗaukowa duk bayan kwana 2 ya wanke kafar Kebi, wacce babu abin da take yi sai wari, ciwon yana ta sake cin cikin jikin shi ba tare da ta ankara ba. Duk ranar da Haruna zai wanke ciwon nan ya baɗe ta da garin maganin gargajiya, to a wannan ranar unguwar nan yini guda kunnensa ba zai huta da jin ihu da ƙarajin Kebi ba, saboda tsananin azabar da yake sha. Burjajin suke yi daga shi har Kebi. In banda mai maganin kakkarfa ne da san Kabiru ba zai riƙon mishi ba, amma duk da haka suna ji a jika duk su biyan. Idan mai maganin ya tafi ko yakan ɗauki fiye da awa guda bai iya cewa komai ba, sai dai mai da numfashi da gurmutsutsun wahala. Inna, ya kira ta da ƙyar yana sauke numfashi ɗaiɗai na wahala. Na'am, sannu Kabiru, in miko maka farau-farau ɗin ne? Ta tambaye shi da kulawa da tausayi a fuskarta. Inna, dan girman Allah ki taimake ni, ba dan halina ba, na san na daɗe ina saba miki, na daɗe ina ɓata miki rai. San bana yin abin da yake so, bana barin abin da ba kya so. Amma dan Allah ki taimaka, ko gidan nan ne ki sayar ki kai ni asibiti. Ni kaɗai na san irin azabar da nake sha da kafar nan, ji nake wasu abu masu kama da tsutsotsi suna min yamyam a cikin ciwon. Ki taimake ni kar in mutu inna, in dai Allah ya tayar da ni wallahi ba zan sake ɓata miki rai ba. Zan daina shaye-shaye, zan daina bin honorable, kuma zan daina jagaliyar siyasa. Ki taimake ni dan Allah inna, yana magana yana kuka. Kuda kuwa sai binsa suke yi yam kamar sun samu ƙwallon mangwaro. Ita ma inna kuka take yi tana ta jujjuya maganganunsa a zuciyarta. Ina amfanin baɗi babu rai, Kabiru shi kaɗai ne ɗanta da yake raye a cikin tarihin rayuwarsa kaf. Gidan nan shine kaɗai babban ƙadarar da suke da. Sai kuma wasu tunkiyoyi nata guda uku a ƙauye, ko suna raye ko suna mace ma oho, dan sai ta shekara 3 bata leƙa ƙauyen nasu ba. Tunda duk iyayenta sun rasu, tunkiyoyin ma a hannun ƙanwar innarta ta bar su. Ina amfanin Kabiru ya mutu ya barta da gidan nan? Don haka duhun magariba na fara shiga ta yafa zani a kanta ta nufi gidan ɗan Asabe Dillali da buƙatar ta, shi kuma ya da ya ga banza ta faɗi raga-raga ya sayi gidan. A tayin farko ta sallama mishi babu ko misu, ya ce ta je da an yi sallar asuba zai kawo mata kuɗin gidan. Tsabar murna har kasa ta durƙusa tana zuba mishi godiya. Tana tafi a hanya tana je a ranta da yardar Allah matsalolinta sun kusan zuwa ƙarshe. Washe gari ko ƙarfe 7 na safe ta samo shatar mota suka yi wa asibitin sojoji na Kotofo dirar Mikiya bayan ta dafa kuɗin gidan a mararta. Lokacin da likitocin suka yi arba da kafar Kabiru ko inna ta sha masifa. Wani likita mai tsananin zuciya har marin ta yi kamar ba tsohuwa ba. Da farko ma cewa suka yi ba za su karɓe shi ba, har ƙasa ta durƙusa tana kuka tana roƙon su. Direban motar da ya kai ta shi ya taya ta ba su haƙuri, ya ƙara da cewa daga ƙauye suke. Sakacin mutanen ƙauye shi yasa suka bar shi a gida kafar ta fara ruɓewa. Direban shi ya tsaya mata ta biya duk abin da aka buƙata, cikin kankanin lokaci suka shiga da shi ɗakin tiyata. Bayan sun yi hoto sun gano kafar ta riga ta fara ruɓewa, ga kuma tsatsar wuƙa ya shiga ciki. Daɗewar da suka yi a gida babu kulawar likitoci yasa daji ya fara shiga. Magunguna da allurai ba za su yi wa kafar ba, babban mafita kawai a yanke kafar. Don haka likitoci suka rufe a kansa. Yawwa, kace mene Figo, ina sauraron ka, ya faɗa bayan ya ijiye wayar da ya gama amsawa ta tsawon minti 15.
Ba tare da kosawa ba Figo da ƙaninsa suka ci gaba da jiransa har ya gama, ya sake tambayarsa a karo na biyu. Bayan tun kafin ya fara wayar ya faɗa masa buƙatar da take tafa da su. Sake gyara zama ya ce, "Honorable, wannan ƙanina ne, sunansa Khalid. Yaro ne mai tsananin ƙoƙari a makaranta, duk jarabawarsa na ɗaya ko biyu yake ci, bai taɓa cin na uku ba. Aji shida yake a matakin sakandare, suna gab da rubuta jarabawar fita. To na ji kana biya wa ɗalibai kuɗin jarabawar fita, shi sa an taho da shi ka sa sunan shi a list." Shigowar 'yarsa cikin falon bakin tana yauƙi da kwarkwasa ya sa ya mai da hankalinsa gaba ɗaya a kanta. Ƙaramar yarinya ce wacce tun bata tafasa ba take neman ƙonewa, domin a ƙiyas ce ba za ta wuce shekaru 17 ba. To mai saurari, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba.